Taken ta Sanda Deuxième Paris, wanda aka sani da suna Arlit. Kusan kwanaki 10 muna bibiya wani sabon al'amari da ya kunno kai tsakanin kamfanin Orano Mining na ƙasar Faransa da kuma waɗannan hukumomi irin na mulkin soji. Ba ɓoyayyen al'amari ba ne, kowa ya ji da Cani ya bugi ƙirjin cewa za su sai da uranium iya saransu. Alhali kowa ya san akwai wata takaddama da ta kunno kai tsakaninsu da kamfanin na Orano Mining sakamakon cewar da Cani ya yi sun Nijeriyantar da kamfanin Somaïr. Yanzu kwanaki 10 da suka gabata muka samu labarin ana gudanar da shirye-shiryen jigilar shi wannan sinadarin ƙarfen uranium daga garin Arlit a zo da shi a birnin Agadas, a wuce da shi a zo Yamai, daga nan kuma sai a wuce da shi a zo har Lome. Kuɗaɗe wuri na gugar wuri har wajen miliyan 170 na dalar Amerika, kwatankwacin miliyan 96,000 na kuɗin sefa ne su Cani za su sa cikin aljihu sakamakon sayar da wannan sinadari na ƙarfen uranium. Amma abin da ke ɗaukar hankali a game da wannan lamari shine cewar da suka yi ba su son kuɗi cikin banki sam, sai dai walau ko a ba su zinariya ko kuma a ba su kuɗinsu lakadan, abinda da faranshi ake cewa a ba su argent liquide ko kuma cash. Abin da ya kai da yawa daga cikin manazarta al'amuran yau da kullum aza ayar tambayar cewa me a dalilin ba su son a sa kuɗi cikin banki sam. Shi dai sanannen abu ne, takaddama ta muske sakamakon shiga tsakanin da hukumar nan ta duniya da ake kira da suna CIRDI ta yi tsakanin waɗannan hukumomi irin na mulkin soji da kuma shi kamfanin Orano Mining na ƙasar Faransa sakamakon shigar da ƙara da suka yi. Zaman da aka yi a ranar 23 ga watan Nuwamban, hukumar mai shiga tsakanin ta yanke hukuncin cewa Nijar ba ta da hurumin sayar da shi wannan sinadari na ƙarfen uranium. Abin riƙewa a game da ita wannan hukuma ta CIRDI, tana da wakilci cikin ƙasashe 147 na duniya, a ciki har da wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. Sai dai wani abin da ke gaban mamaki, waɗannan hukumomi irin na mulkin soji sun nuna halin ko in kula bugun gaban da Cani ya yi na cewa su sai sun sayar da wannan sinadari na ƙarfen uranium, to bisa ga dukkan alamun al'amarin ya tabbata. Telamomi ɗaya bayan ɗaya har wajen 54 suke a birnin Arlit domin jigilar wannan sinadari na ƙarfen uranium. Kamfanin da aka ba kwangilar aiwatar da wannan aiki sunan shi BM Trams, mallakar Bayan Muhammad. Zancen nan da ake, shi kan kanshi mamallakin wannan kamfani ya je da kanshi ba saƙo ba har zuwa a birnin Arlit domin sa ido wajen aiwatar da wannan aiki. Saboda ranar Litinin 24 ga watan Nuwamban nan da muke ciki ya ziyarci birnin Arlit, inda aka yi ma motocin farko lodi suka taho a birnin Agadas. Sannan kuma a shekaran jiya 27 ga watan Nuwamban nan wasu 12 su ma sun taho a birnin Agadas wajejen ƙarfe 12:30 na dare. Wajen aiwatar da wannan aiki akwai wasu dan ƙaraye biyu. Idan aka dibi wannan lamari a shari'ance, a iya cewa wata sabuwar takaddama ta muske, ganin cewa hukumar da ta yanke hukunci a game da wannan lamari tana da kuɗa irin ta kud da kud da bankin bayar da lamuni na duniya FMI. Sannan kuma akwai jerin matakai da hukumce-hukumcen da aka iya ɗauka a kan wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar sakamakon bijire ma hukuncin da aka yanke a dalilin shiga tsakanin da aka yi a ranar 23 ga watan Nuwamban nan da ta gabata. Menene ka iya biyo baya dangane da jerin hukumce-hukumcen da za a yanke mu wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar? Daga ciki akwai dafe dukkan wasu ƙaddarori mallakar wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar a duk inda suke a faɗin duniya cikin ƙasashe 147. Sannan duk inda gwamnatin jamhuriyar Nijar take da wani akwantin banki a iya dahe shi.